محمد جاء بالرسالة يسبح الله ذا الجلالة.
قرآن ربي قرآن ربي هدى ونور لكل قلبي.
فبدد الكفر والضلالة بما حواه قرآن ربي.
قرآن ربي قرآن ربي هدى ونور لكل قلبي.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, barkamu da kasancewa a wannan lokaci kuma a tashar mu na Hadith Hausa TV. Muna roƙon da ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙaron sanarwa, da zarar mun ɗora shiri ya isar muku akan lokaci. Insha Allah za mu kawo muku Arba'una Hadith wanda Sheikh Ja'far Mahmud Adam ya gabatar a lokacin rayuwarsa. Muna roƙon Allah ya yi masa rahama. Za mu kawo muku shi a wannan tasha tun daga na farko har zuwa na ƙarshe. Fatan za mu ci gaba da bibiyan tashar mu na Hadith Hausa TV domin samun shirye-shiryenmu baki ɗaya. Ba tare da ɓata lokaci ba, za mu haɗa ku da malam. Fatan za mu yi saurare lafiya.
Daga nan sai hadisi na tara, haka ne ko? الحديث التاسع عن أبي هريرة عبد الرحمن بن صخر رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: ما نهيتكم عنه فاجتنبوه، وما أمرتكم به فأتوا منه ما استطعتم، فإنما أهلك الذين من قبلكم كثرة مسائلهم واختلافهم على أنبيائهم. رواه البخاري ومسلم. وانا حديثي أنكر قوي daga Abu Hurairah, limamin masu hadisi cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Abu Hurairah sunansa shine Abdurrahman ibn Sakhar ad-Dawsi. Malamai sun yi saɓani wajen sunansa, amma wannan da abin da aka tabbatar anan shine mafi inganci. Wajen maganganu 40 ne kan sunan Abu Hurairah. Wajen ce Abdurrahman, wajen ce wani ne, wajen ce wani ne. Zance dai mafi inganci shine wanda ya tabbata nan, Abdurrahman ibn Sakhar. Abdurrahman ibn Sakhar yace: sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam yaqul, yace na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allah tabbata gare shi yana cewa: ma nahaitukum anhu, abinda na hane ku ga bare shi, nace lalle ku rabu da shi, fajtanibuhu, to ku nisance shi, wa ma amartukum bihi, abinda na umarce ku da shi nace ku yi, fa'atu minhu mastata'tum, to ku zo da wannan abu gwargwadon ikon ku, gwargwadon yadda kuka samu dama. Fa innama ahlaka allazina min qablikum, sanadai lalle ya halakar da wanda ke kafin ku, abinda ya halakar da su kuwa kasratu masailihim, yawan tambayoyinsu, wa ikhtilafuhum ala anbiya'ihim, da yawan sabawa ga annabawansu. Wannan hadisin Abu Hurairah. Abu Hurairah kuma mun ce sunansa shine Abdurrahman bin Sakhr ad-Dawsi, kiran Annabi sallallahu alaihi wa sallama daga Makka zuwa Madina, amma tare da haka ya haddace hadisai masu dimbin yawa cikin hadisan Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Yace abin da yasa shi da ya zo Madina dama ba dan Madina bane ba. Sahabbai wadansu suna gonakin su suna noma, wadansu suna tafiya kasuwa. Yace ni ko abin da nake bukata in samu abin da zan ci kawai, in na samu abin da zan ci a wannan yinin sai in zo in zauna a wurin Annabi, bana rabuwa da shi, duk abin da ya faɗa na riƙe. Har wata rana Annabi ya sa ya shimfiɗa mayafinsa, idan ya shimfiɗa mayafinsa Annabi sun ce daga yau ɗin nan duk abin da ka ji daga baki na ɗin nan ka haddace shi kenan, ɗauki ka yafa mayafinka jikinka. Ya ɗauki mayafinsa ya yafa jikinsa. Tun daga nan yace duk abin da ya fito daga bakin Annabi na haddace shi a nan wuri, yana cikin taskata. Ba ruwanci, ba noma, ba kasuwanci. Yace yana nan duk abin da Annabi ya faɗa ya riƙe, ba dan komai ba dan saboda ya sanar da al'umma wannan abin. Yace so da dama mutum zai fito daga masallaci sai in bi shi ina tambaye shi fassarar wata aya, in bi shi ina tambaye shi wani hadisi, ba wai dan ban san ayar ba ko hadisi, kila ma na fi shi sani, amma dan saboda koya mun dai yace zo mu je gida na mu ci abinci. Shi ne ba zai ce masa ya zo gidanka ya ci abinci ba, kaga wani izzatun nafs na sahabbai ke. Wato ba sa yarda su zubar da ruwan idanunsu, ruwan fuskar su, suna da ji da jikinsu, suna son dogaro da kai. Baya son ya tambaya ga baya da shi, amma sai bi kana tambayar ka me ma'anan aya kaza, kuna ta tafiya kana ba shi ansa, har sai an zo kusa da gida to kira zaka ce ah to tun da zo gida bismillah ka ci abinci, yace dama abin da nake so kenan, ba wai aya ce ban sani ba.
Yake cewa ma na haitukum anhu fajtanibuhu. Wannan dama duk abin da shari'a ta yi umarni iri biyu ne, ko da duk abin da kai shari'a ta zo da shi iri biyu, ko abin da yake umarni ne ko abin da yake menene hani. To wanne ne zai fi zama laifi? A yi maka umarni ka kibi shine laifi, ya fi girman laifi, ko kuma a hane ka ka ki hannuwa, wanne zai fi girman laifi? Allah ya ce kaza kawai sai ka ki. Wani wurin kuma ya ce kar ka yadda kai kaza, sai ka je kai. To wanne ya fi girma? Shine malamai suke cewa aikata abin da aka hana ka ya fi girman laifi sama da ka yi sakaci wajen kin aikata abin da kin aikata umarni. Suka ce saboda me? Hani ba sassauci. Annabin da annabi ce ma na haitukum anhu fajtanibuhu, abin da duk na hane ku ku nisance shi, bai ce ba kar ku yi shi, sai ce me? Ku nisance shi, ba ma ku kusanci wurin abin ba. Wa ma amartukum bihi, abin da ne umarce ku nake ku yi, da aka ce fa'atu minhu mastata'tu, akan ku ba ce fajtanibuhu mastata'tu, amma wajen umarni ta aka ce ku yi mastata'tu gwargwadon yadda kuka sami iko. Asalin sallah ka ya tsaye, ba ka da lafiya sai a zaune, sai ka ya zaune halatta. In rashin lafiya ta yi tsanani sai a kwance, sai ka ya kwance ya halatta. Asalin sallah ka yi ta da alwala da fuskantar alkibla, sai aka zo baka samu ruwan alwala ba, sai ka yi taimaka ka yi sallah ya halatta. Amma inda ruwan alwala ba wani uzuri kuma da ya sa ka yi alwala, za ka yi taimaka ka yi sallah ta inganta. Amma tun da aka rasa fa ba a to minhu masabatu, yanzu istita'an ka shine taimama. Asalin sallah ka fuskanci alƙibla, sai kai bakunta a wani gari da baka san alƙibla ba, baka samu wanda zaka tambaya ba, duk inda kaga dama ka sallah kai sallah ya halatta. Akwai malaman da suke cewa kai sallah huɗu, ka kalli nan, ka kalli nan, ka kalli nan. Habba habba, an tsananta da yawa. Abin da shari'a ta wajabta maka, ina ne ka natsu cikin zuciyarka cewa bisa ga dukkan zato ina jin nan ne alƙibla, ko da ba nan ba ne ba kai ka wadatar, ba sai ka yi sallah huɗu ba. Inda da san irin jaya nan ne, nan za ka sallah kai sallah. Yanzu a nan gurin kaga masa fatu kenan, ba su minhu masa fatu. Lokacin sallah ya kusa fita saura kaɗan, ba ka samu ruwan alwala ba ko ruwan wanka, ba ka samu ƙasar da za ka yi taimama ba, sai ka yi sallah a haka. Fa atu minhu mastata'tu. Kada ka ce sai ka je neman ƙasar da za ka yi taimama, neman ruwa har lokacin sallah ya fita ba kai ba. Wannan kuskure ne. Muhimmancin lokaci ya fi muhimmancin sarki. Inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. Aqimi salata liduluki shamsi ila ghasaqi al-layli wa qur'an al-fajr inna qur'an al-fajr kana mashhuda. Aqimi salata tarafay an-nahar wa zulfan min al-layl inna al-hasanati yuzhibuna as-sayyi'at dhalika dhikra lidh-dhakirin. Muhimmancin lokaci ya fi muhimmancin sarki. Saboda haka idan abu guda biyu suka faru, ga ruwa can a nesa, in ka je ɗaukowa lokacin sallah zai fita, amma ka iya yin sallah yanzu a lokaci babu tsarki kuma lokacin ta bai fita ba, wanne ya kamata ka yi? Ka tafi ɗauko ruwa har lokaci ya fita, ko kai sallah a haka ba alwala ka yi ta a cikin lokacin ta? Yin ta a cikin lokacin ta shine din ya ce wa ma amartukum bihi fa'atu minhu mastata'tu. Abinda ka same ku, annabi ya umarce ka da sallah, sallar nan ba ita kadai ba, sai ya ayyana maka lokaci, ga kuma lokacin ka samu, ga kuma aikin sallar za ka iya yi, yanzu sai ka zo ruwa ne ba za ka iya ɗaukowa ba don yayi nisa, sai ka yi sallar ka haka. Ina fatan kun fahimta da kyau. Yace fa inna ma ahlaka alladhina min qablikum, sanin abin da ya halakar da waɗanda suke kafin ku, kasratu masailihim, yawan tambayoyinsu, yawan tambayar su ya suke tambaya, akwai wadda ta halatta, akwai wadda ba ta halatta ba. Tambaya irin wadda ta halatta, irin wadda kake son ka fahimci wani abu na hukunci na shari'ar musulunci wanda ka jahilce shi, wannan wajibi ne ka yi ta.
Fasalu ahla zikri in kuntum la ta'lamun. Har annabi aka ce da shi in kunta fi shakkin mimma anzalna ilayk fas'al allazina yaqra'una alkitaba min qablik. In baka san abu ba, wajibi ne ka tambaya kafin ka aikata shi. Duk abin da ka jahilci hukuncin sa na shari'a, wannan lalle kai. Irin wannan tambayar abin yabo ce, wajibi ne ma musulmi ya yi ta. Amma irin tambayar da shari'a ba ta so, ka yi tambaya dan yar kure, dan ka kure mai karantarwa, ko ka yi tambaya dan izgili, dan ka yi izgili ga mai karantarwa. Wannan irin tambayar da wato mutanen Makka suka rinka yawa Annabi sallallahu alaihi wasallam ke, su tambaye shi wani abin da sun san ba zai iya yi ba, su ce sai in yayi. Wa qalu lan nu'mina laka hatta tafjura lana min al-ardi yanbu'a. Suka ce ba mu imani da kai har sai ka bubbugar mana da idaniyar ruwa, mu ga ruwa na fita cikin garin Makka ana wahalar ruwa. Aw takuna laka jannatun min nakhilin wa 'inabin fatufajjira al-anhara khilalaha tafjira, aw tusqita as-samaa'a kama za'amta alaina kisafan, aw ta'tiya billahi wal mala'ikati qabila, aw yakuna laka baytun min zukhrufin, aw tarqa fis samaa' ولن نؤمن لرقيك حتى تنزل علينا كتابا نقرأه. Kaje da suka gindaya, wai sai an fitar musu da marmari na ruwa, ko ya kasance kana da wata babbar gona, muga idanun ruwa na ta gudana a cikinta da korama a cikin sahara inda ba a tsammanin ganin ruwa, ko ya kasance ka rinko mana da sama ta faɗo kamar da kake faɗa, ko ya kasance ka kirawo Allah ya zo tare da mala'iku su biyo shi a gidan Allah, ko ya kasance kana da gida na zinari da azurfa, bulo din da simintin da komai da fenti na zinari ne, a wutar kafin sama, ko kawai muga an zo maka wata matakala ka tattaka kana hawa sama. Ko da mun ga kana tattakawa dan fa, walan nu'minu lirqiyik, ba za mu imani da hawan da kai sama ba hatta tunzila alaina kitaban nakara, har sai ka sauko da wani littafi ka ba mu karanta mu ga an ce kai manzo ne zuwa gare mu. Tambaya ce ta neman fahimta ko biyar kure? To irin wannan tambayar ita ta halakar da waɗanda suke kafin mu. In ka ji an zargi tambaya a cikin nassin Qur'ani ko nassin hadisi, to irin wannan tambayar ake zargi, ake zargin mai ita, dan ba tambaya ce ta neman fahimta ba. Haka kuma yana cikin tambayar da malamai ke zargi gare ta shine ka tambayi abin da yake baya da amfani, wanda aka ce ilmuhu la yadur wa jahluhu la yanfa. In ka jahilce shi ba zai cutar da kai ba, in ka san shi ba zai ƙara ma ko da daraja ɗaya a cikin imanin ka. Ka rinka tambaya kan waɗansu al'amuran da suka faru baya wanda tafsilin su, bayanin su daki daki bai zo ba ko a nasi, sai dai an kawo su a jumlace, sai ka rinka tambaya bayani akan dalla dalla. Kamar alƙalamin da aka yi takara lokacin da aka kawo Zakariya, izilkuna aka kawo kai Maryam wajen wato abin wajen ɗaliban Zakariya kan cewa waye zai rene ta, izilkuna aqlamahum ayyuhum yakfulu Maryam, suka jefa alƙalamin su don yin takara a ga wane ne ya cancanta ya reni Maryam. To sai wani zo tambaye ka wannan alƙalumman na menene, da kara aka yi su, da karan gere ne, da na dawa ne, ko gamba ce, ko menene, farare ne, bakake ne. Yanzu an ka san wannan me zai kara ba, in ka jahilci wannan me zai rage maka? To duk wannan ba da amfani irin wannan tambayar. Ko bayanin cewa lokacin da Fir'auna ya bi Annabi Musa da runduna 1000 nawa ya tafi da ita mayaka, sannan wani irin sirri ya ɗora wa dokinsa, sannan dokinsa fari ne ko baki ne ko ja ne ko mai wankan tarwaɗa ne. Me za ka taru a cikin wannan in an sanar da kai? Me kai hasara in ka jahilci wannan? Yana daga cikin tambayoyin da ba a so ka yi tambaya a kan wani abin da bai riga ya faru ba. Haka kawai ka kirkiro inda kaza za ta faru menene hukunci. Wannan akwai malamai da dama da suke da irin wannan, kuma aka yi samun malamai na fiqh ma suna musu raddi, ana kiran su suna ara'aytiyuna. Ara'aytu law kana kaza ma huwa al-hukm, law hasala kaza ma huwa, da kaza zai faru menene hukunci? Sai su ce da'ahu Hatta ya hasul thumma nufti. Bar zai faru sannan ka zuwa baka fatawa. In bai faru ba dan bai zaka tambaye fatawa. To duk wannan tambayoyin suna cikin abin da ba su. Tambaya kan wani abin da baya da amfani a duniya ko a lahira, haka kawai kawo tambaya mara ka'ida, ko tambaya kan abin da yake nassin Qur'ani ko nassin hadisi bai tabbatar da shi ba, ko tambaya kan abin da yake in ka jahilce shi ba zai cutar da kai ba, in ka san shi ba zai amfani da kai ba, ko tambaya ta ta'annuki domin yin ƴar kure ko dan bayar da jarrabawa game da wanda yake karantawa. Duk wannan baya cikin tambayoyin da suka kamata ɗalibin ilimi ya yi. Irin wannan tambayoyin su suka halakar da waɗanda suke kafin wannan. Ƴar kure suka rinka yawa annabawa, har ake ta Annabi Musa a arina Allah jahara, sai in dai kai annabi ne nuna mana Allah mu gaci gani da mu. Haka wadanda suka zo wani zai tambaya annabi sallallahu alaihi wasallam, ya sunan mahaifina? Yanzu me zai fa ba wai da kawai annabi sai sunan mahaifinka Huzafa. Yace ya mahaifin Allah, raƙuma ta bata, a ina zan ganta? Yanzu me wannan fatawar, wace fatawa ce kuma wannan? Raƙumar ta bata, wai ina zai je gani? Wani kuma zai tambaya annabi, ina mahaifina yake? Ya riga ya mutu tun lokacin jahiliya, me ya matsayinsa? Wannan ya riga ya wuce, karka ya tambaya a kansa. Sai Allah ya saukar da aya yake faɗakarwa, ya ayyuhal ladzina amanu la tasalu an ashiya'a in tubda lakum tasu'ukum. Irin wannan tambayoyin ba a san su, da haka irin ne tambayoyin da suka abin nan, amma tambayoyi na neman fahimta wannan babu laifi. Yasa Harun sahabi ke ta kai sahabban annabi da ladabi suke, tambayoyin da suka masa inda za a bi su za a kirge su, saboda galibi sukan jira Qur'ani ya zo ya bayani, in ba su fahimta ba ne sai su tambaya sai a yi musu bayani kawai, amma kafin faruwar hukunci ba sa kirkiro shi. Haka sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam suke. Abin da ya halakar da su kasratu masailihim wa ikhtilafuhum ala anbiya'ihim, da yawan sabawar da suke wa annabawansu. Za su tambayi annabawan hukuncin kaza, a faɗa musu kuma su saba wannan hukuncin dan san ransu. To wannan sai ya kai su zuwa ga wanda suke zuwa ga ramin halaka. To dan haka mu ma ba a son yawaita
Masha Allah, alhamdulillah, muna roƙon Allah ya saka malamanmu da alkhairi da kuma malamanmu na hadisi baki ɗaya. Allah ya musu rahma tare da mu baki ɗaya. Mun gode da kallon tashar Hadith Hausa TV. Ku dai ku ci gaba da bibiyar wannan tasha domin samun ingantattun hadisai na mawallafa daban-daban da kuma tarihin mawallafa hadisan. Taku a da yaushe Zainab Musa Usman muke cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mu kasance da ku a shiri na gaba.
مدرستي أمنيتي قد أثرت في قلبي.
مدرستي أمنيتي قد أثرت في قلبي.